وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da karatunmu na littafin Misbahu Salik cikin fiqhul Imam Malik. Mun tsaya inda Malik ke cewa man yamud wa lan yatub an wizrihi fa ila Allah jami'a amrihi la bil azabi lil musii yuqta'u wal kufru wat takhlidu anhu yumna'u. Wa man yamud, duk wanda ya mutu, walan yatub, bai tuba ba, an wizrihi, daga laifinsa ba, to fawzi ila Allah jami'a amrihi, kamai da jami'a amrihi, dukkan al'amarinsa, ila Allah, zuwa ga Allah ta'ala. Wato duk mutumin da ya mutu bai tuba ba, kar ka masa hukunci a nan duniya ka ce ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. A kamai da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ne ya san menene makomarsa. Domin ya ce mana inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Allah baya gafartawa idan an masa shirka, amma duk abun da ba shirka ba idan aka masa, Ubangiji subhanahu wata'ala yana gafarta shi, wato yana ainihin yafe shi, yayi afuwa dangane da shi idan ya ga dama. To yanzu wannan bawan Allah da ya mutu bai tuba ba, kai baka da daman ka gano shin Allah ya gafarta masa makomarsa aljanna ne ko kuma bai gafarta masa makomarsa wuta, baka san wannan gaibu ba. Wannan gaibu ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Domin hadisi ya tabbata cewa ranar alkiyama Allah yakan kusanto da bawansa ya sa masa suturarsa, ya ce masa ka aikata laifi kaza da kaza, ba haka ba ne? Ya ce eh, haka ne. Ubangiji ta'ala ya ce to kamar yadda na rufa maka asiri a duniya, haka nan ma a nan lahira na rufa maka asiri, na gafarta maka. Saboda haka rahamar Allah tana da yawa. Duk wanda ya mutu bai tuba ba daga laifuffukansa, kamar da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kar kai wa Allah ta'ala shishigi a cikin lamarinsa, ka ce ɗan wuta ne ko kuma ka ce ɗan aljanna ne. Baka da wannan daman, wannan gaibu ne, Allah ta'ala shi ne ya san shi. Sannan ya ce la bil azabi lil musi'i yuqta'u, wato la yuqta'u, ba a yankewa, bil azabi, da azaba, lil musi'i, ga wanda yake munana ayyuka. Idan mutum yana mummunan aiki, ba za ka ce masa dan wuta ba ne kawai, ba za ka ce Allah zai azabtar da shi ba, ko da ko ya mutu bai tuba ba, domin al'amari ne da yake komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine kawai ya san menene wato ainihin makomarsa. Wannan kamar yadda Imamu Tahawi yake cewa wala yuqta'u li ahadin mu'ayyanin min ahli alqiblati bi jannatin wala nar, wato babu wani mutum ɗaya ayyananne da za mu ayyana shi daga cikin musulmi mu ce ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Wannan in an yi haka to ba aqidan Ahlus sunna aka bi ba. Su aqidan Ahlus sunna ba sa ayyana mutum su ce ɗan wuta ne ko su ayyana shi su ce ɗan aljanna ne. Haka Imamu Tahawi ya faɗa cikin Al-Aqidatu Tahawiyya, kuma haka al'amarin yake. Ba wanda ya san gaibu sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wasu daga cikin musulmi zaka ga kaman ayyukansa ba na gari ba ne, amma kuma Ubangiji ta'ala yana son sa kuma zai iya ya gafarta masa zunubansa ya sa shi aljanna. Wani kuma zaka ga zahiri kamar mutumin kirki ne, amma akwai wasu laifuffukan da yake wanda kai baka sani ba, watakila sai ya shiga wuta kafin ya tafi aljanna. Shi yasa baka da daman da zaka yi yanke ka ce wane dan aljanna ne ko kuma wane dan wuta ne, sai dai wanda nassi ya nassanta cewa dan aljanna ne ko kuma dan wuta ne. To wannan kan sai ka tsaya inda Alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tsaye da kai. Ba a cewa mutum dan wuta in ya mutu don yana laifi bai tuba ba, kamar yadda ba a cewa masa dan aljanna domin yana ayyukan kirki. Aqida ta Ahlus sunna shine narju lil muhsini wa nakhafu alal musii. Shi mai kyautata aiki muna tammata masa rahamar Ubangiji subhanahu wataala, mai munana ayyukansa kuma muna tsorace masa azabar Allah. Akwai yiwuwan Ubangiji ta'ala ya azabtar da shi.
Akwai kuma yiwuwan ya gafarta masa. Saboda haka yan bidi'a su ne suke yanke su ce wane ɗan aljanna ne ko wane ɗan wuta ne, har su ce ya dawwama a cikin wutan. Amma aqida ingantacciya, aqidan Ahlus sunna, abu ne a lulluɓe a cikin gaibu, sai dai addu'a kawai idan ya mutu, idan mutum ya mutu, wato yana yin sa. To Ibnu Abil Izz a cikin sharhin Aqidatu Tahawiyya ya kawo sabbuba guda 11 wanda suke hana mutumin da ya yi mummunan laifi shiga wutan jahannama. Gashi ayyukan da ya yi sun kai su kai shi wutan jahannama, amma kuma akwai wasu sabbuba guda 11 wanda kowanne daga cikinsu zai iya hana ya zama ɗan wuta. Kaga wa'annan sabbuba 11n ba yanda za a yi kasan cewa sun tabbata masa ko kuma ba su tabbata masa ba. Daga ciki akwai at-tauba, shine tuba. Idan mutum ya tuba daga zunubansa da shuruɗin tuba kamar yadda muka bayani satin da ya gabata, Ubangiji ta'ala zai yafe masa laifuffukansa. In ya yafe masa kuma, wannan ba zai shiga wutan jahannama ba. To idan mutum yana laifuffuka sai ya mutu, ai baka sani ba, kila kafin ya mutu ya tuba, ba dama ka yanke hukuncin cewa dan wuta ne. Saboda Ubangiji ta'ala ya lissafa manya-manyan laifuffuka kamar shirka da kisan kai da zina, amma dukkaninsu ya ce wanda ya tuba Allah ta'ala zai karɓi tubansa. Su ne bayin Allah na gari, wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Muminai su ne waɗanda ba sa yi wa Allah shirka, ba sa kisan kai ba tare da haƙƙi ba, sannan ba sa yin zina. Duk wanda ya haka, Ubangiji ta'ala ya ce zai haɗu da azaba mai tsanani, ita ce azabar wutar jahannama. Sai Allah ta'ala ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba ya yi aiki na gari. Waɗannan Allah ta'ala yakan musanya musu munanan ayyukan su zama kyawawa, wato mummunan aiki zunuban su zama lada, sai ya zama ƙarin lada ne, zunubansu su zama lada saboda tuban da suka yi zuwa ga Allah ta'ala. Allah mai karɓan tuba ne, sannan kuma Allah mai jin kan bayinsa ne, mai tausaya musu ne. To yanzu kaga kai baka san a yaya mutu ba, shin ya tuba kan ya mutu ko bai tuba ba? Tuban kuma ko da a cikin saƙon ɗaya ya mutu, matuƙar ransa bai zo fita ba, sai Allah ya karɓi ransa, ko ina cikin rashin lafiya ne, Ubangiji ta'ala zai gafarta masa in ya cika sharuɗin tuba. To ba za ka yi wa Allah shishigi ka ce ɗan wuta ba ne. Domin abin nan, wani bawan Allah ya wa ɗan uwansa nasiha, sai ɗan uwan ya ce shi bai zai yadda ba akan kunya, ya ce wallahi, ya ce ka ƙyale ni kawai. Shikenan sai wannan bawan Allah sai ya ce ai Allah ba zai gafarta maka ba. Sai Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wane ne yake rantsuwa cewa ba zan gafarta wa ne ba, na gafarta masa, shi kuma wannan din na bata aikinsa, saboda yayi wa Allah ta'ala shishigi cewa Allah bai zai gafarta masa ba, ya aka ya sani. To ne sababi na farko da zai hana mutum shiga wutan jahannama ko da a zahiri kaga yana laifuffuka. Sababi na biyu istighfar, al-istighfar shine tuba, istighfari. Istighfari yakan hana wato a azabtar da mutum ranar alkiyama da wutar jahannama, don Ubangiji ta ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah baya azabtar da bayinsa alhalin suna istighfari. Wa taibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu, mai tuba daga laifi kaman wanda bai da laifi ne. Saboda haka in yana istighfari ba za ka ainihin yanke masa hukunci ka ce shi dan wuta ba ne. Istighfari zai iya kankare masa zunubansa. Hakanan sababi na uku shine ya zama yana da kyawawan ayyuka waɗanda za su kankare masa munanan ayyukansa, saboda innal hasanati yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha, kamar yadda ya zo a hadisi. Kaga idan kai mummuna sai kai kyakkyawa. To za ka ga wani ayyukansa a cakuɗe ne, mummuna da kyawawa, shine azzalimu li nafsihi, yana mummuna yana kyakkyawa, kila kyakkyawan yana kankare masa mummunan, yana kankare masa, yana zame masa kafara na munanan ayyukan da yake yi. To kai kuma ka je ka kai shi wuta, da wace hujja za ka kai shi? Sannan sababi na biyar shine almasaibu dunyawiyya, wato masifu na duniya da suke samun mutum suna ainihin kankare masa laifuffukansa su hana shi shiga wutan jahannama. Laifuffuka abubuwan kuma da yawa, akwai ainihin bala'i na rashin lafiya, Akwai bala'i na baƙin ciki da ɓacin rai da rashin kwanciyar hankali da asara da sauransu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har ƙayan da za ta soki mutum, in ta soke shi to zai zame masa kafara ranar alkiyama, za a yafe masa zunubansa da sababin suka da ƙaya ta masa. Ballantana kuma wasu manya-manyan masifu waɗanda suka fi ƙaya ɗin, ko talauci mai tsanani, duk kafara ne na zunubai. Rashin lafiya kafara ne na zunubi da sauransu, da ɓacin rai da shiga halin ƙaƙani kayi. Shi yasa lokacin da Ubangiji ta ya saukar da man ya'mal su'an yujza bihi, duk wanda ya aikata mummunan aiki za a saka masa da mummuna, shine ma'anar yujza bihi. To wannan ayan sai na Abubakar hankalinsa ya tashi da ya ji ta, sai zai samu manzo Allah sallallahu ya ce ya Rasulullahi, nazalat qasimatu zahar wa ayyuna lam ya'mal su'an. Yace ya Rasulullahi, halaka ta sauka, mai halakar da baya ta sauka. Wane ne wanda baya mummunan aiki? Ba wanda baya mummunan aiki. Ma'ana kamar yana cewa mun halaka. Allah ta ce duk wanda ya mummunan aiki za a saka masa da shi, kaga zai shiga wutan jahannama kenan a zahirin yadda abun ya nuna. To sai manzo Allah sallallahu ya ce ya Ababakar, alasta tansab, alasta tahzan, alasta yusibuka la'awa, fa zalika ma tujzauna bihi. Yace Abubakar, ba kasance kana shan wahala a duniya ba, ba kasance kana shiga bacin rai da damuwa ba, abubuwa na wahala ba sa samun ka? Yace to ai wannan shine abin da ake saka maka da shi, ake saka muku da shi. So da haka za ka yi wani laifi sai ka haɗu da wani bone a duniya, wata wahala a duniya, ko ɓacin rai, ko shiga halin ƙaƙani kayi na rayuwa, ko damuwoyi, sai ya kankare maka laifuffukan da kai wa Allah subhanahu wa ta'ala, su zai mai maka kafara. To akwai wani ya zama mutum ya haɗu da irin wa'annan matsalolin, Allah ya gafarta masa zunubansa, baka da hujjan da zaka kai shi wuta da sababin wannan laifin, ko da kuwa laifin an ce in mutum ya yi shi wutan jahannama zai tafi, don akwai rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na biyar akwai azaban kabari. Azaban kabari shi ma yakan kankare wa mutum zunubansa, sai ya zama kafin ya je lahira, wato ya abun nan an wanke shi da zunubansa kafin a yi tashi alkiyama, sai ya zama iya azaban da za a masa ta kabarin ne, in ya zo in an yi tashi alkiyama kuma sai ya tafi aljanna. To kaga baka da hujjan da zaka ce dan wuta ne. Kamar yanda magagin mutuwa, wahalan fitar rai, shi ma yana zama kafara. Lokacin da mumini ya zo rasuwa ya dinga haɗuwa da matsaloli, a tsananta masa wajen fitan ransa, to wani irin iya azaban da za a masa kenan, sai ya zama ya tafi kabarinsa kuma bai da wani laifi, sai kabarin ya zama dausayi na aljanna. Wani kuma har ya je kabarin da laifuffukan, a kabarin ne za a masa azaba a kankare masa laifuffukansa. Duk wani abubuwa ne na gaibu. Sannan daga ciki na shida akwai du'a'ul mu'minin wastighfaruhu, addu'an mu'minai da neman gafaransu, fil hayati wa ba'da mamat, a lokacin da kake raye da bayan ka mutu, mu'minai suna maka addu'a, suna nema maka gafara, Allah ya gafartawa ne, Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa, irin addu'o'i na gari da bayin Allah suke yi. To kaga akwai wannan addu'an Allah ta'ala ya karɓe ta, sai ya zama sababin kankare masa wa'annan laifuffukan da ya yi, sai ya tafi aljanna kai tsaye, ba zai tafi wuta ba. Ko kuma bayan ya mutu mumine su dinga nema masa gafara, suna istighfari tun daga lokacin sallan gawarsa, addu'a ake masa, a tsaya akan kabarinsa a masa addu'a. Sannan bayan an dawo ma duk wanda ya ta'aziya ya yi addu'a. Saboda haka Allah ya gafartawa ne, duk wanda ya ji labari ya ce Allah ya ji kansa. Wani ma da an ambaci sunansa ya ce wane Allah ya ji kansa, ai ya ce kaza. To irin wannan addu'an Allah ta'ala in ya karɓe ta sai ya zama sababin kafara na zunubansa gaba ɗaya. Saboda haka ga sai ya zama sababin ba zai shiga ainihin wuta ba da sababin laifuffukansa. Sannan na huɗu, ma yuhda ilaihi ba'da al-maut min thawabi sadaqatin aw qira'atin aw hajjin aw nahwiha. Abinda ake bashi na ladan, wato bayan ya mutu a yi wani aikin lada a bashi sadakan wannan ladan, kaman a yi sadaka a ce Allah ya kai masa kabarinsa, a yi aikin haji a ce Allah ya kai masa ladan, a karanta Qur'ani Allah ya kai masa ladan, a yi umra Allah ya kai masa ladan, da makamancin wannan. A gina masallaci a ce an gina shi ne waƙafi na wani da ya rasu, Allah ya kai masa ladan wannan masallacin duk lokacin da aka yi sallah ko aka yi karatu a cikinsa. To kaga irin wannan yana yawaita ladansa, ladan zai iya danne munanan ayyukansa din sai ya tafi aljanna. Duka wayannan suna faruwa kai baka sani ba. Sannan na takwas, a hawalu yawmil qiyamati wa shada'iduhu, wato tsorace tsorace ranar alkiyama da tsanance tsanance, wahaloli da ake sha da matsaloli na tashin alkiyama sukan zama kafara wa bawan Allah. Wannan razanin da ya da shiga halin kakani kayi da wahalan da ya sha Na tashin alkiyama, sai ya zama ya kankare masa wannan zunubin, sai ya zama zai tafi aljanna ne kai tsaye, ba zai tafi wutan jahannama ba. Kaga akwai wannan. Sannan na tara, ya ce ya tabbata hadisi ingantacce a Sahihul Bukhari, ya ce annal mu'minina idza abaru sirata wa waqafu wa wuqifu ala qantaratin bayna aljannati wan nari fayaqtasu li ba'dihim min ba'din, fa idza hudhibu wa nuqu udhina lahum fi dukhulil janna. Hadisin Bukhari da Muslim, manzala sa ya ce muminai idan suka ƙetare sirati, za a tsaye da su akan wata gada tsakanin wuta da aljanna, sai a yi musu kishashi, in ka cuci wani ya rama, wannan ma ya rama, shikenan idan aka tsarkake su, aka tace su, sai a musu izini a ce su je su shiga aljanna. Akwai muminan da za a yi wa haka. Saboda haka ga baka san ko ya shiga cikin wannan ma. In kana ganin ya cuci bayin Allah ne, to akwai kishashin da ake yi, shikenan wani daga wannan shikenan shi ya haye, shikenan sai ya tafi aljanna. Sannan na 10 akwai shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto. Akwai wanda za su cece shi, annabawa suna yi, shahidai suna yi, malamai suna yi, kowa da kowa yana yi. Mutumin kirki zai ceci iyayensa da 'ya'yansa da matansa. Saboda haka baka sani ba ko ainihin ya shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai ceta wanda za su tafi aljanna kai tsaye ba tare da sun ratse cikin wutan jahannama ba, ko wanda shahidai za su cece su, ko malamai, ko wanda ƴan uwansu za su cece su, wata mijinta, wani matarsa, wani babansa, wani ɗansa, wani jikansa ne ma zai cece shi, da sababinsa sai ya shiga aljanna kai tsaye. Akwai irin wannan. Duka wannan akwai dalilai na Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa. Sannan na 11 akwai afau arhamir rahimin, wato afuwan wanda ya fi masu tausayi tausayi, shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yakan yi wa mutum afuwa kawai, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Saboda haka kawai sai afuwa ce kawai na dunna musu afuwa su tafi aljanna, gashi kuma laifin su ya kai su tafi wutan jahannama. To ina su ne sauba 11 a gurguje wanda Ibn Abil Izz ya kawo cikin sharhin Aqidatu Tahawiyya, wanda ko mutum ya yi aiki na shiga wutan jahannama, ba ka da daman ka ce dan wuta ne idan ya mutu, ka ce wai dan wuta ne. A'a, akwai wani ya zama ɗaya daga cikin wayannan sababan sun sa ya shiga aljanna kai tsaye, ba dan wuta ba ne. In ka ce dan wuta ne, ka faɗi sunansa, wani dan wuta ne, to ko shakka babu kayi wa Allah ta'ala shishigi. Allah kuma ba a masa shishigi a cikin al'amuransa. Sai dai ka faɗi laifin, ka ce duk wanda ya aiki kaza aikin wuta ne, saboda Qur'ani ya tabbatar ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba za ka ayyana shi ka ce wani dan wuta ba ne. In kai haka, to wannan aqidan yan bid'a ne kake, ba aqidan Ahlus sunna ba. To Ahlus sunna suna tausayawa al'umma, kuma suna yi bin Alqur'ani ne da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa malam a nan ya ce ba a yanke ga wanda yake munanan ayyuka a ce Allah zai azabtar da shi ranar alkiyama, a ce Allah zai sa shi a wuta. A ka mai da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda bai tuba daga laifinsa ba, fa huwa fi mashi'atillah, ina cikin mashi'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wal kufru, kafurci, wat takhalidu, da dawwama a cikin wutan, anhu yumna'u, ana hana shi daga gare shi. Ma'ana ba a cewa zai ya kafurta saboda ya yi babban laifi a nan duniya, sannan kuma ba a cewa zai dawwama a wutan jahannama saboda kafuri ne yake dawwama a cikin wutar jahannama. Saboda haka kaga ana abubuwa guda biyu dukkanin su aqida ne na khawarij. Khawarij su idan mutum ya babban laifi, ko zina ko shan giya ko sata ko makamancin wannan, sai su ce dan wuta ne kuma zai dawwama a cikin wutan jahannama. A duniya kuma kafuri ne, ya kafurta, ya fita daga addinin musulunci. To kaga musulmi kuma ba a haka. Wala yakhruju al-abdu min al-imani illa bi juhudi ma adkhalahu fihi. Haka Imamu Tahawi ya ce a cikin Al-Aqidatu Tahawiyya. Mutum baya fita daga imani sai in yayi inkarin abun da ya shigar da shi imanin, shine la ilaha illallah. In mutum ya inkarin la ilaha illallah ko yi wani aiki da yake nuna ya warware la ilaha illallah, to wannan shine zai zama ya kafurta. Amma ba wai don yayi kisan kai ko don yayi ainihin sata ko kuma yayi wani abu na laifi ko na wani bidi'a wanda ba mai kafurta mutum ba, a ce kuma wato ya zama kafuri, ba a yin haka. Wannan aqida ce ta wato khawarij, ba aqida ce ta Ahlus sunna ba. Haka nan ba za a ce ya dawwama a cikin wutan jahannama ba, zai dawwama a cikin wutan jahannama. Wannan kuma aqida ce ta khawarij da kuma mu'tazila, wanda suka ce wanda ya babban laifi Ya fita daga musulunci su Mu'tazila, amma bai shiga kafurci ba, fi manzilatin baina manzilatin, yana tsaka-tsaki, shi ba mumini ba, ba musulmi ba, ba kafuri ba, amma suka ce zai dawwama a wutan jahannama. Su kuma Khawarij suka ce ya fita daga musulunci, ya shiga kafurci, kuma zai dawwama a cikin wutan jahannama. To aqida ta Ahlus Sunna, aqida ingantacciya, babu wannan. Wanda ya laifi ya tuba ya koma zuwa ga Allah ta'ala. In bai tuba ba har ya mutu, al'amarinsa yana ga Allah da nassin Alqur'ani. In Allah ya ga dama ya gafarta masa, in bai ga dama ba kuma ya azabtar da shi, a ƙarshe kuma a fidda shi daga wutan a shigar da shi aljanna da sababin imaninsa, ko da ƙwayan zarra ne imanin nasa, ko ƙwayan zarra ne, a ƙarshe dai zo ya shiga aljanna. Sai ya ce wa zubtida'in wa tizalin fushiqa min ghairi takfirin siwana fil liqa, aw qala bil kulli rabbi alima min duni juz'iyatihi aw jassama, min duni juz'iyatihi aw jassama. Yace wa zubtida'in, dan bid'a, wa tizalin, da wanda yake mu'tazili, fussiqa, dukkanin su fasikai ne, hukuncin su shine fasikanci, min gairi takfirin, amma ba tare da an kafurta su ba, siwa na filliqa, sai wanda ya kore wato haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ɗan bidi'a hukuncinsa shine ka ce masa fasiki, sai dai idan bidi'ar tasa ta kafurci ne. Domin bidi'a kala biyu ne, akwai bidi'a mufassiqa, akwai bidi'a mukaffira. Shi sa ka misali guda ɗaya na ya ce siwa na filliqa, sai wanda yake kore haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zubtida'in, mabocin bidi'a. Menene bidi'a? Bidi'a shine ihdathu amrin fi dini litaqarrubi ila Allah, ka kirkiro wani abu a addini don ka bautawa Allah da shi, ko wani ya kirkiro maka, ko kuma a ce ma laysa lahu fi shar'i asalun yastanidu ilayhi, duk wani aiki wanda ba yi da dalili da yake dogaruwa zuwa gare shi a shari'a, wannan shi ake cewa bid'a. Ko kuma tarifin Abu Ishaq Ash-Shatibi, wato shine abun nan mai li'tisam, wani ba malike ne, babban malami daga cikin malaman Malikiya. Littattafai biyu ya wallafa a duniya kuma ya shahara da su, sune al-Muwafaqat da kuma al-I'tisam. Abu Ishaq Ash-Shatibi ya rasu shekara 790, kaga wajen karni 7 kenan da rasuwansa. To shine yake tarifin bid'a, abinda ake cewa bid'a cikin littafin sa al-I'tisam bis Sunnah. Yace tariqatun fi dini mukhtara'atun tudahi shar'iyyata yuqsadu bisuluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. Tariqatun fi dini, wata tariqa ce a addini, wato wata hanya ce a addini, mukhtara'atun, abun kirkirowa, wata hanya ce wasu suka je suka kirkiro ta a cikin addini wanda tana kama da shari'a, shine ma'anar tudahi shar'iyya. Kuma abun da ake nufi da bin wannan hanyar shine don a kai matuƙa wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Yace to wannan ita ce ake cewa bidiya, ka kirkiro wata hanya wanda ba shari'a ba ta zo da ita ba, amma ta yi kama da shari'a. Abubuwan da ake yi a cikin kila ma a shari'a akwai su, amma yanda siffan yanda ake yin su din ba haka shari'a ta koyar da su ba. To wannan shine ake cewa bidi'a, mutum ya yi shi domin ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine albidi'a. To irin wannan bidi'a, manzala sallama ya ce iyyakum wa muhdathatil umur, bayan ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, ku riko da sunnata da sunnan khalifofi na waɗanda suke shiryayyu wato bayana, Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu. Sannan sai ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Ka shaidin ku da abubuwan da aka kirkiro aka danganta wa addini wanda ba sa cikin addini, domin duk abun da aka kirkiro aka danganta wa addini to wannan abun sunansa bid'a. Kowace bid'a kuma bata ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayan kowace bata tana cikin wuta. To kaga bid'a haramun ne. Da kuma hadisin yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, duk wanda ya aikata wani aiki na ibada ba mu muka ce yayi ba, za a mayar masa da kayansa, ba za a karɓa ba. To kaga bid'a duk musulmin duniya sun yadda cewa bid'a haramun ne, har ma yan bid'an sun yadda cewa bid'a haramun ne. To amma wani ya kasa fahimtar menene bid'a, yana yin bidiyoyin amma kuma bai san bidiyoyi yake ba, ko kuma ya sani amma son zuciya yake bi, yana so ya mai da abun sunna. To ne shi ake cewa bid'a, baka da dalili daga Alqur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da magabata suka yi ta yaƙa, suka yi ta yaƙan su.
Imam Malik yana cewa khairu umuri dini ma kana sunnatan wa sharru al-umuri al-muhdathati al-bada'i'u. Mafi alkhairin addini shine wanda yake sunna, mafi sharrin al'amura shine wanda ya zama bid'a, abinda aka kirkiro aka danganta wa addini, manzon Allah bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba. To wannan su ne yan bid'a kenan. To yan bid'a kala biyu ne. Asalin dan bid'a shine ya zama fasiki in bid'arsa ba ta yi zurfi ba, yan ƙananan bidiyoyi wanda ba sa fitar da mutum wato daga musulunci, ita ce bid'a mufassiqa, ita ce wanda malam yake nufi a nan wa zubti da sa mutum ya zama fasiki, amma ba za ta fitar da shi daga musulunci ba. Irin wayannan bidiyoyin duk mai yin su ya sani cewa fasiki ne. Me ma'anan fasiki? Shine ya fita daga da'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kuma bidi'a mukaffira, bidi'an da take kafurta mutum ta fidda shi daga musulunci. Misalin bidi'a mufassiqa kamar maulidi, mutum ya tara jama'a ya ce yana murnan haifuwar manzon Allah sassa, yana biki, kuma har abin ne ya ce manzon Allah abin da akwai lada a wannan abu, ya ta faɗan falalansa. Wani ma har ya itiqadin manzon Allah sama dai yana zuwa wannan wuri. To wannan fasikanci ne. Amma idan ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen ya ce almadada almadada ya rasulullah, kamar yadda wasu suke yi, al'auna al'auna ya rasulullah, ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya rasulullah, ya nemi Allah manzon Allah ya azurta shi, shine almadada, ko manzon Allah ya taimake shi, ko manzon Allah ya bashi ceto, ya roƙi, ya bar Allah ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan bid'an ta zama mukaffira, ta zama wanda ta fidda shi daga musulunci. Haka nan mutum da zai kewaye da kyalle, a sa kyalle a tsakiya a kewaye ana zikiri a murya ɗaya, ita ma wannan bid'a ce mufassiqa, ba bid'an da ta fidda mutum daga musulunci ba. Abu Ishaq Shatibi ya ka misalin wannan a cikin littafin sa Al-I'tisam. Masu kewayewa suna zikiri da sauti ɗaya, Allah Allah da sauransu, ko astaghfirullah astaghfir, ko la ilaha illallah. Wannan bid'a ce mufassiqa wanda take mai da mutum fasiki, wanda ya fita daga da'ar Allah subhanahu wa ta'ala da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai zama kafuri ba, bai zama kafuri ba. Da makamantan irin wa'annan. Akwai kuma bid'a mukaffira, bid'an da take kafurta mutum, kamar mutum ya yi itiqadin wani yakan iya zama Allah, shine bid'an alhulul. Alhulul, wani zai iya zama Allah. To wannan bid'an ta kafurta mutum, ta fi da shi daga musulunci, don Allah baya sauka a cikin jikin mutum. Allah ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Akwai kuma bidiyan ittihadiyya, wayanda suke riya cewa komi ma Allah ne, komi Allah ne. Duk Ibn Arabi ya kawo su cikin Fususul Hikam da Al-Futuhatul Makkiya nasa. Wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa man lahu illa rahibun fil kana'isi. Kare Allah ne, alhanzir Allah ne, mai bauta a coci Allah ne, duk komi ma Allah, da jaki da komai Allah ne. To wannan kaga kafuri ne, wanda ya haka ya kafurta kuma ya fita daga addinin musulunci. To kaga wannan bid'a ce mukaffira. Akwai abin nan, akwai masu halatta mutane zunubai, su ce zaka je kai ta laifi, in ya halatta ka sha giya, ya halatta ka yi zina, duk wannan ba matsala ba ne tunda kana istighfari. To wannan shi ma bid'a ce mukaffira, don ya halatta ma ulima min addini bid darura, abinda an sani haramun ne sai ya ce halal ne, shan giya halal ne, zina halal ne, ya ce ya halatta maka saboda ka shiga wata ɗariƙa ko kuma wata bid'a. To kaga wannan zai fidda mutum da kafirci. Haka wanda suke ɗaukewa mutum wani wajibi, a ce zaka kai wani matsayi kai ba sai ka yi sallah ba, sallah ba ta waje ba a kanka ba. To wannan bid'a ce mukaffira, bid'a ce da take kafurta mutum. Duk wanda ya ce akwai wanda ba sai ya yi sallah ba, to shikenan ya kafurta, domin manzo Allah sallallahu fi kowa imani, amma shi ma yana yin sallah, kuma bai ce ana ɗaukewa wani sallah ba. To irin wayannan bidiyoyin su ake cewa bid'a mukaffira, suna da yawa kuma misalin su. Mutum sai ya zo ya ce akwai Allah a cikin rigansa, ma'ana shi din Allah ne, don shi din ne a cikin rigan nasa. Yana ga ya kai wani matsayi ne wai a abin nan a wurin Allah zai iya cewa shi ya zama Allah. To ne ita ma bid'a ce mukaffira. Kuma daga ƙananan bidiyoyin ake shiga wa innan manya manya. In baka nisanci ƙananan ba, to sai ka ji kawai ka faɗa a cikin manyan kuma wanda za su fidda kai daga musulunci gaba ɗaya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron ainihin bidiyoyi da ƙanana da manya gaba ɗaya. Yace wa zubtida'in, ma'abocin bidi'a fussiqa, fasiki ne, wato fasiki ne idan bidi'arsa bata kai ta kafurta shi ba. Sannan ya ce wa'tizalin, da mu'tazili, wanda yake aqidan i'tizal. Aqidan i'tizal daga ciki akwai korewa Allah subhanahu wataala siffofinsa. Mutum ya korewa Allah siffofinsa, wa in kana sun kasu kashi kashi, wasu suna tabbatar da wasu siffofin, Wasu kuma ba su tabbatar da shi ba. Sannan akwai kuma cewa ba za a ga Allah ba ranar alkiyama. Suka yi wa ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawili, wa'inda suke tabbatar da za a ga Allah ranar alkiyama. Suka ce ba za a ga Allah ba ranar alkiyama. Su ne Mu'tazila, irin su Zamakhshari da sauransu. Sannan daga cikin aƙidansu shine in ka aikata babban laifi ka fita daga musulunci kuma za ka dawwama a wuta. Wannan duk aƙida ne na Mu'tazila. To hukuncin su su ma fasikai ne, fasikai ne. Amma su ma akwai darajar da za su kai mutum ya zama kafuri idan ya yi inkarin ma ulima min addini bi darura, abinda kowa ya sani ga yanda yake a addini, ya ce a'a, ba haka ba ne. To wayannan dukkanin su ya ce fasikai ne min gairi takfirin, ba tare da an kafurta su ba, siwa na fil liqa, sai wanda ya kore haɗuwa da Allah subhanahu wataala. Anan wato mutum shi akan kansa bai zai yi gaggawa wajen hukunci ba na cewa wani kafuri ne, ba zai gaggawan haka ba. Gara ka ce fasiki ne, ko da aikin da yake yi na kafurci ne, ya fi maka sauƙi akan ka kafurta shi, watakila abin da yake fasikanci ne bai kai kafurci ba. Shi yasa su magabata suna kaffa kaffa wajen kafurta ainihin yan bidi'a, suna kaffa kaffa sosai. Saboda me? Saboda kalman tana da hadari. Don ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: idza qala ar-rajulu li akhihi ya kafir faqad ba'a bihi ahduhuma, a wata riwayan biha. Hadisin Bukhari da Muslim ne. In ka ce wa dan uwanka kafuri, to ɗaya daga cikin mutum biyun ya koma da wannan kalman. Kalman za ta tafi wajen wancan, in ba kafurin ba ne sai ta dawo kan wanda ya faɗe ta. Kaga wannan abu yana da haɗari. To tunda darasi muke yi, wato ba in ta dawo kansa ɗin ba wai shi ɗin ya kafurta ba ne, a'a, laifin wannan zunubin wannan kalma na cewa wane kafuri ne alhalin ba kafuri ba ne, wannan laifin zai dawo kansa, laifin kuma babba ne, laifin babba ne. Ma'ana kafurta wani baya sa mutum ya zama kafuri. Ina fatan mun fahimta. Idan kafurta wani ya sa mutum ya zama kafuri, sai in ya halatta kafurtawa. In ka halatta kafurta musulmi wanda ya imani da Allah, ka ce halal ne a kafurta shi, to in ka kafurta shi ka kafurta kai ma da halatta kafurta shi da kai, don haramun ne kafurta musulmi. Wannan shi ma ma'ulima min addini ne bi darura. Idan mutum ya halatta shi sai ya zama kafuri. Amma in ya faɗa ne don son zuciyarsa ko don jahilcinsa, ba wai ya halatta kafurta musulmi ba, sai ce wane kafuri ne, kuma alhalin ba kafuri ba ne, abun da ya laifi ne na wanda bai wuce a ce masa fasiki ba, to laifin wannan kalman da ta dawo kansa na cewa ya kafurta ɗin. Menene laifin kalman? Nan ma manzo Allah sallallahu ya faɗa a wani hadisi, ya ce marrama mu'minan bi kufrin fa huwa ka qatalihi. Wanda ya jefi mumini da kafurci, da kalman kafurci, mumini kace masa kafuri ne, wannan kaman ka kashe shi ne kenan, laifinka kaman kayi kisan kai. Kaga duk wanda ya kashe mumini, ko shakka babu wannan an san babban laifi yayi. To in kace masa kafuri kuma ba kafurin ba ne, to kaman ka kashe shi ne, kuma ko da fasiki ne, haka laifinka yake. To kaga wannan ya kamata mutum ya guji wannan. Ina fatan mun fahimci bayanan wayannan hadisin. Ba ya kafurta ba ne in ya kafurta wani, yayi babban laifi ne kamar na kisan kai. Ba kamar yadda su yan bidi'an suke fassarawa ba, suke cewa duk wanda ya kafurta wani shi ma kafuri ne. A'a, wanda ya kafurta wani, manzala sai ce kalman za ta dawo masa, bai ce faqad kafara ba. Saboda haka sai in ya halatta kafurtawan to sai ya kafurta, in bai halatta ba kuma to laifin wannan kalman zai dawo kansa. Laifin kalman ko manzala sai ya fassara dai a cikin hadisin Bukhari, ya ce kamar kai kashe shi ne shi mumini idan ka kafurta shi. Menene laifin wanda ya kashe mumini? Ubangiji ta la faɗa Qur'ani: wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa 'adda lahu azaban azima. Wanda ya kashe mumini da gangan, to Allah ta'ala ya yi fushi da shi, wai sakamakonsa wutan jahannama ne. Allah ta'ala ya la'ance shi kuma ya fushi da shi, ya tanada masa azaba babba. Kaga wa'idi nawa kenan? Guda huɗu. Sakamakonsa wutan jahannama, Allah ya yi fushi da shi, Allah ya la'ance shi, ya nisanta shi da rahamarsa, kuma ya tanada masa azaba mai girma. To duka wa'annan abubuwan guda hudun nan wanda aka tanadawa wanda ya kisan kai da gangan, manzala sa sai ya ce wanda ya kafurta wani kamar mumini, kamar ya kashe mumini ne. To saboda wannan dalilin shine zai sa ka ji tsoron kafurta wani wanda yake musulmi don maslahan kanka, don kar ka jawa kanka azaba, ba wai a'a don ka ji tausayin shi wancan din ba, don ka ji tausayin kanka. Ina nufin ko don ka tausaya kanka kar ka fada cikin haɗari, to sai kai kaffa kaffa wajen kafurta mumini.
Kafurta musulmi, yan bidi'a ne aka san su da kafurta musulmi, kaman khawarij, na sha bayani a kansu, su mu'tazila, su ne aka san su da irin wannan. Amma Ahlus sunna ba sa kafurta musulmi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sataftariqu ummati ila 73 firqa kulluha fi nari illa wahida. Al'umma ta da su rabu kashi 73, dukkaninsu suna wuta ne, makomarsu wuta ne, sai guda ɗaya, su ne waɗanda ba 'yan wuta ba. Sai aka tambaye shi su waye ne, sai ya ce man kana ala misli ma ana alaihi wa ashabi, wanda ya kasance akan irin abun da nake a kansa da sahabbaina shine bai zai shiga wuta ba. Su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ahlus sunna wal jama'a, ana aka samu wannan sunan, wato wanda ya kasance akan abun da nake a kansa shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kasance akan abun da sahabbai suke a kansa su ne jama'a, shine ma'anan asalin Ahlus sunna wal jama'a. Wayan kana Shahrastani ya kawo wata riwayan ma da ta zo kirikiri a cikin Al-Milal wan Nihal da take nuna ƙararren sunan, da aka ce manhum, su wane ne alfirqatun najiya, da aka ce wanda ba za su shiga wutan ba a cikin su jama'a 73, sai ce Ahlus sunna wal jama'a, wato wanda suke bin sunnar manzo Allah sallallahu kuma suka lizimci abun da jama'ar sahabbai suke a kansa, su ne ba za su shiga wuta ba. To shin wa'annan kashi 72 wa'anda za su shiga wutan nan kafurai ne? Ba kafurai ba ne, don hadisin bai faɗa ba cewa ya kullu hafin nar, dukkaninsu suna wuta ne sai guda ɗaya, su ne wanda suke kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suka bi tafarkin magabata. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa man kaffara wahidatan min al-72 firqa faqad khalafa al-ijma' bal ijma' al-a'immah al-arba'a, لأنه لم يؤثر عن أحد منهم أنه كفر واحدة من 72 فرقة. شيخ الإسلام ابن تيمية شيء في كوا ياكي da ‘yan bidi'a, shi fi kowa zamewa ‘yan bidi'a matsala, shi fi kowa yaƙansu da tona musu asiri. Amma kuma ya ce duk wanda ya kafurta ɗaya daga cikin wa'annan firak, wa'annan jama'a 72 wanda aka ce za su tafi wutan nan, ya ce ya khalafa, ya saba wa ijma'i, kuma ya saba wa ijma'in a'immatul arba'a, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad da Imam Shafi'i. Yace don ba a ruwaito daga ɗaya daga cikin su cewa ya kafurta ɗaya daga cikin wa'annan jama'an ba. To kaga kafa kafa suke wajen kafurta jama'a. To shi yasa aka ce min gairi takfirin, ba tare da kafurtawa ba. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana maimaitawa a cikin littattafansa, wato kafurci, kafurta mutum yana da sharuɗai ne. Ka sa shi a wutan jahannama dole sai an samu wasu sharuɗai, kuma wannan sharuɗin ba za su haƙaƙa maka ba don baka san gaibu ba. Mutum ya faɗi abu akan kuskure ba za ka ce masa kafuri ba ne, ko da abun kafuri ne bi ijma'il ulama, ko duk malamai sun ijma'i kafurci ne, zai iya da kuskure ya faɗa, don me za a kafurta shi? Wani ya ɓata a cikin jeji da raƙuminsa da ɗan guzurinsa duk suka ɓata, yana zaune yana jiran mutuwa, sai ga raƙuminsa da guzurinsa ya dawo. Da ya ɗaga ido ya kalli raƙumin, me ya ce? Ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya ce ya Allah, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Wannan ba kafurci ba ne? Sheikh Islam Taymiyya ya ce kafurci ne bi ijma'il muslimin, duk musulmi sun yi ijma'i kafurci ne, amma ya kafurta? Bai kafurta ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce akhta min shiddatil farahi, yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. To kaga inda aka kafurta sai a ce kafara min shiddatil farahi. Manzo Allah bai ce kafara ba, bai ce ya kafurta, sai ya ce yayi kuskure. To kaga kenan mutum ya faɗi abu da akwai wanda kuskure ne, akwai wani ya zama mai da jahilci ne, bai san abun kafurci ba ne. Kamar wanda ya ce in na mutu, ya yi wa iyalansa wasici, in na mutu a abin na ƙona gawata, a ɗauki tokan a je a sheƙe ta rabi a kogi rabi a sarari. Ya ce in Allah ya samu ikon ya tashe ni zai min azabar da bai taɓa yi wa wani ba. Shikenan aka aikata haka. Wannan ba kafurci ba ne? Kafurci ne bi ijma' musulmi, don ya yi inkarin kuduran Allah. Allah bai zai iya bai da ikon da zai tashe shi in an ƙona shi ya zama toka aka sheƙe tokarsa. Amma Allah ta'ala umarci tokan ta haɗu aka tashe shi, aka ce to na tashe ka, me yasa ka ba da wannan wasicin cewa a ƙona ka a abin nan a sheƙe tokan ka rabi a kogi rabi a sarari? Ya ce ya Ubangiji, na yi haka don tsoron ka ne. Sai Allah ya ce je kana gafarta maka. Saboda jahilci ne ya ɗauke shi wannan abun. To me yasa za ka yi mutane hukunci? Kila suna da jahilci, ko ya zama tawili. Sheku Isa Mai Taimiyya ya ce idan jahilci uzuri ne, ballantana tawili. Ai tawili malamai ne suke yin sa. Abun kafurci ne, shi sai yake fahimtansa ba kafurci ba ne, kuma yana da ilimi daidai gurgudu, yawa abun tawili ya masa wata fassara. To idan jahilin nan da bai yi ilimi ba an ba shi uzuri cewa an gafarta masa ba dan wuta ba ne, ina ga kuma wanda ya tawili? To ta ya za ka kafurta shi? Kafurta mutum yana da hadari. To Ahlus sunna gaba ɗaya magabata Suna kaffa kaffa. Khawarij su suka fara kawo abin nan, kafurta jama'a a cikin jama'a, abin nan a cikin musulmi, kuma su ne yan bidiyan farko da suka sunnanta wannan bidiyan. Duk mai yin haka kuma yana bin sunnan su ne, ko ka ce mara mushriki ko ka ce masa kafuri. Abin da ya tabbata shirka ne, kai bayanin shirka ne. Abin da ya tabbata kafurci ne, kai bayanin kafurci ne. Ba ruwanka da wanda yake yin sa, wani kafuri ne, wani mushriki ne, wannan kuma hukunci ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kada kai wa Allah ta'ala shishigi a cikin al'amuransa. Aw qala bil kulli rabbi alima, ko kuma mutum ya ce rabbi, Ubangiji na, alima, masani ne, bil kulli, da abubuwa a cikin jumla, min duni juz'iyati, amma banda juz'iyat, wato yanki yanki. Wannan aqida ce ta Mu'tazila. Kaga shi ma a cikin su akwai kafurai kenan. Me ma'anan jumla? Kamar a ce Allah ya san Jimeta amma bai san unguwa unguwa ba, ko ya san unguwa misali Dobeli amma bai san layi layi, lungu lungu ko gida gida ba. Haka wasu, haka aqidan wasu daga cikin Mu'tazila ke. Kaga wannan kafirci ne, domin sun ce Allah bai da ilimi, iliminsa ba mai yalwa ba ne. Sun kwatanta ilimin Allah iri da irin na ɗan adam, cewa ɗan abin nan, ɗan adam zaka iya ko shekara 100 ka rayu a gari, in babba ne ba lalle ka san lungu lungunsa ba. Amma za a yi cewa ka san Kano amma baka san wata unguwar ma an faɗa sai ka ji a yau ka fara jinta, ko wani layin ka ji yau ka fara ji. To amma Ubangiji ta'ala shine mahaliccin komi da kowa, babu abin da yake shiga masa duhu. Yauwa, ba za a ce a ya san Najeriya amma bai san ƙauye da birane ba ko lungu-lungu ba. Wannan aƙida ce ta Mu'tazila, kuma wannan inkarin ilimin Allah ne subhanahu wataala, wanda ya haka ya kafurta. Sai ce au jassama, ko ya ce Allah jiki ne. Na taɓa yin bayani akan tajassim, tajassum. Idan mutum ya ce Allah jiki ne irin jikunan mutane, irin na halittansa, ya kafurta. Don Allah laysa kamithli shay'un, ba wani abu irinsa. Kuma duk musulmin duniya sun yi ijma'i zatin Allah ba irin jikunan mutane ba ne, ba irin jikin mutane ne ko dabbobi ba. In mutum haka ya itikadi irin jikin mutane ne ko dabbobi ko wani abu daga cikin halittansa, to wannan ya kafurta ijma'an, babu sabanin malamai cewa shi kafuri ne. Amma in ya ce Allah jiki ne amma ba irin jikin halittansa ba, to wannan ba za a ce ya kafurta ba, sai dai ka ce fasiki ne. Don Allah bai ce wa kansa shi jiki ba ne, bai ce wa kansa jiki ba ne. Saboda haka in sai a tambaye shi me yake nufi da jiki, yana nufin zatin Allah wanda bai kama da na kowa ba, sai a ce to zati ake cewa. Amma kalman jiki kan ba a same ta a cikin Qur'ani da hadisi ba, ka ajiye ta a gefe. In ya ce irin na sauran jikukkuna kuma, to ya kafurta. To wannan shine abin nan, su ne waɗanda misalin da malam ya kawo mana na waɗanda za su iya wato kafurta da sababin ainihin aqida ta kafurci da suke ɗauke da ita. Sai ce wa kullu maqtulin yamutu bil ajal wa ruhu yabqa da'iman madal azal wa indana lil abdi kasbun yukhlaqu thumma shahidul harbi hayyun yurzaqu. Wa kullu maqtulin, duk wanda aka kashe, ya mutu bil ajal, yana mutuwa ne da ajalinsa. Duk wanda kaga aka kashe shi, to kwanansa ne ya kare. Su Mu'tazila dai wanda muke tare da su ɗin nan suka ce alqatilu qata ajalal maqtuli, idan wani ya kashe wani ya yanke masa ajalinsa ne. Da ya kamata a ce shekara 30 ne, to tun yana shekara 20 sai ya kashe shi, yanzu ya rage masa shekarunsa 10 na rayuwa. Aqidan Mu'tazila kenan. To wannan raddi yake musu. Wa kullu maqtulin yamutu bil ajal, duk wanda aka kashe ajalinsa ne yayi, kwanansa ne ya kare. Wannan ita ce aqida ingantacciya. Ubangiji ta ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah kitaban muajjala. Baya yiwuwa ga wani rai ya mutu sai da izinin Allah, kuma an riga an rubuta an sanya ajali na lokacin mutuwansa, kuma sai lokacin ya zo kafin ya mutu. Lokacin da aka yi ta yadawa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu, Ubangiji ta ya saukar da wannan aya. Saboda haka ba wanda zai mutu kwanansa bai kare ba. Wannan ita ce aqida ingantacciya. Duk wanda kaga ya mutu, sawa'un rashin lafiya yayi ko lafiyarsa kalau ya mutu, ko hadarin mota, ko wani ne ya sa bindiga ya harbe shi, ko ya kona shi, ko ya jefa shi cikin ruwa, duk dai kwanansa ne ya kare. Bi ghaddin nazar an sabab, sababin mutuwansa kuma sai mu ce a wane ne ya kashe shi. To tunda wane ne ya kashe shi, aka masa a masa me, a masa hukunci na wanda ya kisan kai. Wane ne ya jefa shi a ruwa, wane ne ya kaza, shi ne ya kaza, shi ne da gangan ya ganganci da mota ya je ya faɗi ya mutu. To duk dai kwanansa ne ya ƙare. Saboda haka sai dai a ce sababin kaza ne, mai kyau ne ko marar kyau, wallahu alam. Shi yasa wani ya ce abun nan tanawwa'atil asbabu wal mautu wahidun idza lan tamut bi sayfi mutta bi ghairihi. Wato sauba na mutuwa suna da yawa.
Amma mutuwa kuma ƙwaya ɗaya ne. In baka mutu da takobi ba ma za ka mutu da wani sa, ma'ana in baka mutu a wurin yaƙi ba ma dai za ka mutu. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kake in kwanan ka ya ƙare, mutuwa sai ta bi ka. Ko da kana cikin gidaje maɗaukaka, ko kana ka shiga benaye, ko ka tona ƙasa ka shiga, duk dai mutuwa za ta bi ka. Saboda haka duk wanda ya mutu to ya mutu ne da ajalinsa, ma'ana kwanansa ne ya ƙare, ba wai wanda ya kashe shin ya yanke masa ajalinsa ba ne ko kaɗan. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna. Yace wa ruhu yabqa da'iman madal azal. Wa ruhu, shi kuma rai, yabqa, yana wanzuwa, da'iman, har abada, madal azal, irin zamanin da yayi tuntuni. To ai kan halicci gangan jikin mutum dama an halicci ransa, yana cikin alamu zarri. Ubangiji ta ya tattara rayukan ‘ya'yan Annabi Adamu gaba ɗaya, ya nemi su yi bayani, ya ce musu: "Alastu bi rabbikum? Ni ba mahaliccinku ba ne? Ni ba abun bautanku ba ne?" Dukan suka ce: "Qalu bala, ya Allah, haka abun yake, kai ne mahalicinmu." Suka ɗauki alkawarin da su bauta wa Allah subhanahu wataala tuntuni, tun ga halicci gangan jiki. In an halicci gangan jikin mutum, sai a ɗauko ransa sai a busa masa a jikinsa. To haka nan idan mutum ya mutu, ba wai ransa ya mutu ba ne, rai baya mutuwa. Shine ma'anar wannan magana. Ranka ya rabu da gangan jikinka shine ka mutu. Yanzu gangan jikinka babu rai, ba motsi, ranka kuma ya tafi wani wuri, shine ma'anan ka mutu. Ba na nufin ranka ya mutu shi ba, rai baya mutuwa. To sai malamai suka yi ta saɓani, in mutum ya mutu ɗin ina ran yake tafiya? Maganganu ba iyaka. Wannan ya ce ran nasa ya tafi sama, wannan ya ce ransa yana aljanna, wannan kuma ya ce a ran yana farfajiyan kabarinsa amma baya cikin jikinsa. Kowa da abin da yake faɗa, maganganu da yawa. Ibn Qayyim ya littafi sunansa Ar-Ruhu, bayan yayi Hadil Arwah ko kafin ya Hadil Arwah ila Biladil Afrah, ya kuma littafin Ar-Ruh. To zancen da ya fi inganci shine ran kala kala ne, kowa ransa da inda yake zuwa. Ran mumini bawan Allah na gari zai zama wani tsuntsu a ajiye shi a ainihin bishiya. Hadisi ya zo da wannan. Yana kan wata bishiya a aljanna, a cikin aljanna. Ran shahidi zai kasance a cikin ƙoto na wani tsuntsu a aljanna, yana ta yawatawa a aljannan yadda ya ga dama. Da aka yi Isra'i da manzala sallama, ya ga rayukan mumine bayan Allah na gari a daman Annabi Adam, wayanda kuma ba na gari ba a hagun ɗin Annabi Adam. So da haka akwai bayanai da yawa, hadisai kala-kala, sai dai kowa ransa ɗin gwargwadon imaninsa, gwargwadon ayyukansa na gari, gwargwadon inda ransa zai tafi bayan ya rabu da gangan jikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sani. Amma dai rai yana rabuwa da gangan jikin mutum. To sai ya ce wa indana lil abdi kasbun yuklaqu. Wa indana kasbun, wa indana, mu a wurin mu aqidan mu, lil abdi kasbun, bawa yana da tsururuta, shine san'anta abu ko aikata abu, yukhlaqu, da Allah yake halittan wannan abu. Wato shi wannan shine ake cewa khalqu af'alil ibad. Su yan bid'a, musamman qadariya, mutum huwa allazi yaf'alu af'ala nafsihi ko ya khluqu af'ala nafsihi, shine yake halittan ayyukan kansa, ba Allah ne yake halittan aikinsa ba. Amma su yadda ruwan sama Allah ne mai yi, rana Allah ne mai haska. Amma kai in ka je kai aiki ko na sabon Allah ko na alkhairi, wai kai kai wa kanka wannan aikin, ba Allah ne ya halicci wannan aikin ba. Wannan aqida ce mummuna, ba mai kyau ba. Aqida ingantacciya ita ce Allah ta'ala shi yake halittan ayyukan bayi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shine ya halicce ku da abun da kuke aikatawa. Duk abun da kaga kayi, Allah ne ya halicce abun da bai zai yi ba. Ai mun yi bayani wancan satin maratibul qadar. Akwai ma'anan akwai halitta daga ciki, al-khalq. Allah shi yake sama. In kai za ka yi ƙoƙari ka san'anta abu ko ka yi ƙoƙarin ka yi iktisabin abu, shine aikata shi. In Allah ta'ala ya halicci abun sai ya yiwu, in bai halicce shi ba kuma duk yanda kai abun bai zai yiwu ba. Shine ma'anan bawa yana kasbi, lahama kasabat, alkasabu huwa al'amal. Shi bawa yana aiki ne, Allah kuma shi yake halittan wannan abun, abun da bawan yake son yayi. Amma ba wai mutum shine yake halittan ayyukan kansa ba. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahu khaliqu, wallahu yakhluqu kulla sani'in wa san'atahu. Allah shine yake halittan kowane mai sana'a da abun da yake sana'antawa, da abun da yake aikatawa. In bai halicci sana'anka ba, bata isa ta yiwu ba. Sai dai kai bara ka ga yanda ake halittan sana'an taka ba, wani abu ne na gaibu. Amma Allah shine mai yin abun, in bai yi ba bai zai yiwu ba. Wannan ita ce aqida ingantacciya. Kai kana aikata abun, Allah kuma yana halittan abun. Da za ka zauna baka yi ba kuma abun sai ya zama bai zai yiwu ba.
Yanzu karatun nan da kowa zama ya a gidansa sai ya zama bai yiwu ba. Kowa yana zaune a gida tsakanin magariba da ishan. Amma da muka zo muka haɗu a masallaci muka nemi mu yi karatun, sai Allah ya halitti karatun sai yake yiwuwa. Shine ma'anan khalqu af'alil ibad. Idan kana karatun Alqur'ani, kai kake karatun, ko ba haka ba ne? Amma Allah ne yake halittan karatun. Sai dai shi karatun naka kuma abin da kake karanta ba abun halitta ba ne. Ina fatan mun fahimta. Wata matsala ne ta zo mini. Imam al-Bukhari, ko kuma da can a baya ana cewa lafzi bil Qur'ani makhluqun, lafzi bil Qur'ani makhluqun. To wannan lafzi ɗin nan zai iya ɗaukan abubuwa guda biyu. Lafzi bil Qur'an zai iya ɗaukan kalmomin da nake karanta alqur'ani, zai iya ɗaukan kuma ƙira'ar da nake yin, sautin da yake fita daga baki, sautin da yake fita daga bakina. To wannan daidai ne, lafzi bil Qur'ani makhluqun, wannan sautin da yake fitan abun halitta ne, Allah ne yake halittansa. Amma in ka ɗauke shi a matsayin lafuzan Alqur'ani, to wannan kuma sai ya zama ba haka ba ne, don Qur'ani ba halittan Allah ba ne. Alqur'an laysa bi makhluqin, Alqur'ani ba abun halitta ba ne, maganar Allah ne. To wannan lafazin sai Imamu Shafi'i wata ran ya ce lafzi bil Qur'ani makhluqun. Kawai sai wani daga cikin tsaransa, ka san malamai ba sa rabuwa da yan adawa, ana cewa malamai wai an san su da hasada, ko ana cewa hasada ne yake kai su wuta. Ana samu da yawa, ana samu. Idan mutum ya zo yana tashe, wani malami ya ga wani yana tashe, sai ya dinga adawa da shi, yana masa hasada, irin abokanin sa'o'insa a ilimi. To wasu suna da wannan cutan. To wani malami sai da Imam Bukhari ya faɗi lafzi bil Qur'ani makhluqun, maimakon a ɗauke shi a fiskan da babu matsala a ce talaffuzi, ma'anansa talaffuzi bil Qur'ani makhluqun, ƙira'an da nake yi, abun sautin da yake fita a bakina, wannan abun halitta ne, amma Qur'ani ko ba abun halitta ba ne. Sai ya ce ai wannan ya ce Qur'ani abun halitta ne, Bukhari ya ce Qur'ani abun halitta ne. Shike ne dinga yaɗa wannan magana. To wannan cewa Qur'ani abun halitta kuma yan bidi'a ne suke faɗan haka. Kaga yanzu an ce masa dan bidi'a ne. Shikenan gaba ɗaya sai da ɗalibansa suka watse suka bashi da sababin wannan kalma. Ai ya zama dan bidi'a, Bukhari ya zama dan bidi'a. Ai ya ce Qur'ani abun halitta ne saboda ya ce lafzi bil Qur'ani makhluq. Duk ɗalibansa suka watse masa, suka daina ɗaukan ilimi a wurinsa, sai Imam Muslim kawai. Sai Muslim mai Sahihu Muslim ɗin nan shine kawai ya rage yana ɗaukan ilimi a wajen Bukhari, shine kawai ya fahimci menene Bukhari yake nufi. To kaga abun sai ya zama fitina kenan. Zaka zo kai malami kai magana ga abun da kake nufi, wani sai ya je fassara ta da mummunar abun da mummunar ma'ana, kuma sai mutane su ɗauka hakan ɗin ne. Shikenan sai abun ya zama fitina, kila maka tawaye ma duk a tarwatse a watse maka. To Imam Bukhari sai aka watse masa, har sai da ya wallafa wani littafi Khalqu Af'alil Ibad, halittan ayyukan bayin Allah. Ya zo ya dinga kawo hadisai da kayon Alqur'ani, daidai daga Alqur'ani da hadisi, ya yi rubutu akan maganan cewa in mutu ya ce lafzi bil Qur'ani makhluq, yana nufin tilawarsa ɗin ne, wato sautinsa ne abun halitta, ba matsala ba ne, don Allah ne yake halittan sautinsa da yadda yake kira. Amma Qur'ani kan ba abun halitta ba ne, su ne wannan lafuzan. Saboda haka alqawlu qawlul bari was sautu sautul qari, maganar ta Ubangiji ne ta'ala, amma sautin kuma fa na mai karatu ne, shi kuma abun halitta ne. Shi yasa da zaka jera alarammomi 1000 su karanta maka Qur'ani, kowa da irin muryan da zai karanta maka. To kaga muryan ba ta Allah ba ne, sautin ba na Allah ba ne, sautin halittan Allah ne. Shi yasa ya halicce shi kala kala. Amma lafuzan abun da suke faɗa a Qur'ani ko abun da suke karantawa daban-daban ne, abu ɗaya ne. Duk wanda ya karanta maka Fatihan nan ita ce, Bakara ita ce. To saboda shi kuma maganar Allah ne wannan. To lafazin abun nan tilawan, wato karatun shi Qur'anin maganar Allah ne, ba abun halitta ba ne, shine abun da ake karantawa. Amma sautin da yake fita wa shi mai karatun shi kuma abun halitta ne, shine sautin shi mai kira. Imam al-Bukhari sai da ya littafi guda da aka karanta, sannan daga baya ɗalibai suka dinga dawa suka fahimce shi cewa a sai ba yana da aqidan yan bid'a ba ne. To akwai mutum ya ga dama zai ma shirya tarwatsa maka jama'arka, ibtila'i ne. To kaga idan su irin su Imam al-Bukhari ana wasu aka ballantana wasu. To shi yasa ana ya ce wa indana lil abdi kasbun yuqlaqu, al insanu sani'un wallahu huwal khaliqu. Kai kake san'anta abin da kake son kai, ayyuka na addini ko na duniya, amma Allah shi yake halittan wannan ayyuka din. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah shine ya halicce ku da abun da kuke aikatawa. Allahu khaliqu kulli shay'in, kaga Allah shine mai halittan kowane irin abu, har mota, har jirgin sama, Duk wane masallacin nan ma Allah ne ya halicce shi, sai dai mutum ne ya san'anta, ya dinga tsora bulog, ya haɗa wannan da wannan sai ya zauna. Da Allah bai ga dama ba, bai zai zauna ba. Mota ma in Allah ta'ala bai ga dama ba, za ta yiwu ba. Sai wani ya har haɗa wannan ƙarfin da wannan dalman da wannan wayan da kaza kaza, da Allah ya halicci motan sai ta zama mota. Haka jirgin sama, amma wa ya san'anta ta? Ƙila wani bature ne mai fitsari a tsaye, amma Allah ta'ala shine ainihin ya halicci mota ɗin. To duk abin da ka gani a halitta, har handset ɗin nan, da Allah bai halicci maganan ba, ba yinda za a yi wannan ɗan abun ɗan ƙarami, mutum yana Amerika ka buga masa waya ku dinga magana da shi take, kuma ka tambaye shi ya baka amsa a lokacin. Ba wai in kai maganan sai bayan awa 1 ta isa ba ko awa 10, sannan daga baya baka amsa, bayan awoyi shi ma ka ji amsarsa ba. A take kawai kaman kana tare da shi. In ba Ubangiji ta ala ba, wa isa wannan aiki? Akwai wanda ya isa wannan? To wannan shine khalqu af'alil ibadi din. Allah ne ya halicci handset din, ya halicci maganan da ake a handset din. To amma wa ya san'anta shi? Wani ne kuma ya jone jonensa, sai Allah ya halicci abun sai ya yiwu. Inda bai halicce shi ba, da bai zai yiwu ba. Wannan shine alkasbu kenan, aikin mutum din shine alkasbu. Wa inda lil albi kasbun yukhlaqu. Thumma shahidul harbi hayyun yurzaqu. Sannan shahidi na wurin yaƙi hayyun rayayye ne, yurzaqu ana azurta shi. Wato wanda ya mutu a fagen fama yayi shahada a yaƙi na musulunci, rayayye ne amma rayuwa ta barzaku, wato rayuwan tsakanin duniya da lahira, kuma ana nan ana azurta shi. Ubangiji ta'ala ne ya faɗa ce wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kar kai tamanin waɗanda aka kashe don ɗaukaka addinin Allah matattu ne, a'a, rayayyu ne, Allah yana azurta su a wurinsa a can rayuwa irin ta barzaku, amma ba rayuwa irin ta duniya ba. Kuma suna masu farin ciki da abin da Ubangiji ta'ala ya fifita su da shi na darajoji, har ma suna yi wa waɗanda suka zo bayan su albishir cewa fa ba su da tsoro, ba su da razani, su je su yi ta shahadan su kawai. Ya zo a hadisi, ba wanda zai mutu ya yi burin ɗan aljanna kuma ya yi burin a dawo da shi duniya a kashe shi sai wanda yake shahidi. Da dai so sau 100 a dawo da shi ya yi shahada, a dawo da shi, saboda irin karrama wanda ya ga ana masa a lokacin da wato yake ainihin abun nan, lokacin da yake mutuwa. To wannan shine aqida ta Ahlus sunna. Amma shahidin nan fa wato ba wai yana rayuwa ne irin rayuwan wato mutane ba, a'a, rayuwa ne irin ta barzaku, irin ta lahira. Allah ta'ala shi ya san wace irin rayuwa ne, don rayuwa kala huɗu ne. Rayuwa ta farko, mutum ya rayu a cikin cikin mahaifiyarsa, bai san wace irin rayuwa ba ne, a dukunkune sai da ya wata 9 ko fiye da haka, ko abin da bai kai haka ba da kaɗan. Sannan ya zo ya rayuwa ta duniya, ita ne wannan wanda muka sani a yanzu muke cikinta, kowa da irin yadda yake rayuwa. Sannan kuma sai rayuwan barzakhu, rayuwan tsakanin duniya da lahira, ita ce rayuwan kabari. Kuma ko ba maka kabari ba, irin wannan rayuwan kake yi, don barzakhu ma'anansa madakata, abin da ya raba duniya da lahira. Sannan bayan an gama wannan rayuwan, ko miliyon nawa mutum ya yi a wannan rayuwan, kuma akwai rayuwar lahira, kuma ita ce ta huɗu, ko ka mutum ya tafi aljanna ko kuma ya tafi wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Yace wa kullu af'alil ibadi tuktabu lil adli la an ilmi rabbi ta'zubu wa rizqu haqqan ma bihi yuntafa'u halalun aw makruhu aw mumtani'u. Wa kullu af'alil ibadi, dukkan ayyukan bayin Allah subhanahu wa ta'ala, tuktabu, ana rubutawa. Duk abin da mutum yake a duniya ana rubutawa ne lil adli, don yin adalci, la an ilmi rabbi ta'zubu, ba wai yana suncewa ba, la ta'zubu, ba wai yana suncewa ba ne an ilmi rabbi, daga ilimin Ubangiji na. Wai ba wai Allah zai manta ba ne, don la yadhillu rabbi wala yansa, Allah baya mantuwa, Allah baya mantuwa, baya gafala wani abu ya cige masa duhu ko kuma ya manta. Ubangiji ta'ala baya wannan. Amma duk da haka zai sa a rubuta saboda adalci na Ubangiji ta'ala. A lahira a zo a nuna maka fayil fayil ɗin ka karanta duk abin da mutum yake a duniya. Akwai mala'ikan da yake ɓangaren dama yana rubuta kyawun ayyuka, akwai wanda yake hagu kuma yana rubuta munana. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa ko ka aikata, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai mala'iku a tare da ku masu daraja, masu kiyaye ayyukanku kuma masu rubutawa. Na dama ana ce masa sahibul yamin, na kuma ana ce masa sahibu ashimal. Amma raqibun atidun siffofin su ne, kowanne raqibun ne mai kula da kai ne, kuma atidun wanda yake halarce da kai ne, yana tare da kai, shine ma'anar raqibun atid. To wannan kuma duk inda mutum yake yana tafiya da su, duk inda mutum yake. In kai kyakkyawan aiki, shi mai rubuta kyakkyawan ayyuka kai tsaye zai rubuta, ba wani shawara.
Shi ko mai munanan ayyuka in kai ba zai rubuta take ba, sai a dan baka dan lokaci ko zaka tuba. In ka tuba shikenan, ba sai an rubuta ba. In mutum bai tuba ba sai a rubuta. To kaga kenan Allah ta'ala baya gaggauta uquba, rahama ce ake gaggawanta. Sannan ya zo a hadisi, idan mutum ya yi niyan, shine ma'anan ya alamuna ma taf'alun, sun sani me zaka aikata. In mutum ya niyan zai aikata mummunan laifi, sai Ubangiji ta'ala ya sanar da su wa'annan mala'ikun, ya sanar da su cewa bawan nan zai mummunan aiki. Sai su kuwa su ce rabbi abduka yuridul ma'asiya, ya Ubangiji bawanka yana son sabon Allah, yana son yayi sabon Allah. Allah ya fi su sani. Sai Allah ta'ala ya ce farqubuhu, ku kula da shi. Idan ya aikata wannan sabon Allah, fa in amilaha faqtubuha alaihi sayyi'atan. In ya aikata wannan aikin, ku rubuta masa mummunan sakamako guda ɗaya, gwargwadon aikinsa ba za a ƙara ba. Idan kuma ya bari, to ku rubuta masa hasanatan, fa innahu tarakaha min jarraya, don ya bari saboda ni ne. In ya bari don Allah, sai a rubuta masa kyakkyawan aiki, shikenan ya bari don Allah. To haka dan adam yake tafiya, mala'iku suna kula da shi me yake yi. To sai malamai suka yi saɓani, shin komai da komai ake rubutawa ko sai abin da akwai lada da alhaki ake rubutawa? Wasu suka ce a sai dai abin da akwai lada ko akwai alhaki za a rubuta. Mai alhaki ya rubuta na alhaki, na lada ya rubuta na lada. Wanda za a yi mutum hisabi a bashi kyakkyawan sakamako ko kuma a masa hukuba, su ake rubutawa. Wasu malamai suka ce ba abin da ba a rubutawa, domin zahirin Qur'ani ya ce ma yalfizu min qawlin. Kaga qawlin ɗin nan nakiratun ne fi siyaqin nafi tufidul umum, inji malamin usulu. Nakira ne a yanda abin a siyaqi na kore magana. Saboda haka kowace irin lafazi, ma yalfizu min qawlin, ba zai yi magana da wani lafazi ba, ba zai yi lafazin wata magana ba, illa ladaihi raqibun atid, face raqibu atidu sun rubuta. Akwai mala'ika wanda yake tare da shi yake kuma kula da shi zai rubuta. Wannan ya nuna komai da komai. Shi yasa suka ce kowane irin abu. Kai malamai suka ce hatta aninil marizi, hannun shi mara lafiya ana rubutawa, hannun shi mara lafiya. Shi yasa Imam Ahmad lokacin da ya zo rasuwa da aka ce masa malam wane ya ce har nishi mara lafiya ana rubutawa, sai daina nishin har ya rasu bai nishi ba, saboda kada don ya hutar da mala'iku. Wannan shi ba alhaki ne a kansa ba, ba lada ba, amma idan aka je lahira za a tace shi, a zubar da na zubarwa, sai a ɗauki kuma mai alhaki da lada a kansa da a yi hisabi. Shine ma'anan ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Idan mutane suna hira sun shagala hiran duniya, Imam Ahmad ya zo wucewa ya ji sai ce ku hutar da mala'iku mana, ku hutar da mala'iku, suna nan suna ta rubuta kuna wahalar da su, ko ba alhaki ba lada dai ai kun wahalar da mala'iku, ku daina mana. Ya kamata mutum ya zama mai kawaici don ya hutar da mala'iku. To ba abin da ba a rubutawa. In an je lahira kuma mutum za a ba shi fayil ɗin ya gani, shi zai karanta da kansa. Iqra bi nafsika kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka yau, kai zaka yi wa kanka hukunci. Haka nan al'amarin yake, kowa zai karanta. Mun sha wannan bayanin, mun sha wa'annan bayanan, ba sai na maimaita su ba. To Ubangiji ta'ala yana da adalci kuma yana da falala, saboda haka sai ya sa a rubuta, mala'iku su shaida, littattafanka su shaida, gabanka su shaida, kuma Allah ta'ala shi ma shaida ne, wa kafa billahi shahidan, ba wanda ya kai shi iya shaida ma, dama can ya riga ya sani za ka yi wannan aikin. To mutum ya yi imani da wannan, ya yi imani cewa ana rubuta ayyukansa kyawawa da munana. Sannan ya ce wa rizqu, abin da ake cewa arziki, haƙƙan tabbas, ma bihi yuntafa'u, abin da ake amfani da shi, halalun halal ne, aw makaruhun ko makaruhi, aw mumtani'u ko kuma abin da yake na haramun. Wato in an ce arziki zai iya zama na halal, zai iya zama na makaruhi, zai iya zama na haramun, duk sunansa arziki. To malam me yake nufi da wannan baitin? Wallahu alam. Me yasa ya kawo shi a nan? Wallahu alam. Kowanne da irin ijtihadin da yake yi. Ya fahimta na ya kawo wannan baitin kila don ya nuna kasan abin nan, idan ka zama mai arziki, wato ba yana nuna cewa ka gama hayewa ba, don arziki zai iya zama na halal, zai iya zama kuma na haramun. In na halal ne shikenan wannan baka da matsala, in kuma na haramun ne to ka sani wannan kuma uquba ne, bala'i kake jawa kanka. Halaluha hisabun, haramuha iqabun. Wato na halal din za a maka hisabi a kansa, na haramun kuma uquba ne za a maka a kansa. Saboda haka ka mai da hankali kar mai neman arziki, halal kake tarawa ko kuma haramun ne. Idan halal ne to shikenan ka ji daɗi, abin da ya rage kuma sai ka ciyar da shi ta hanyar halal. Idan kuma haramun ne ka guji haramun, don kana tarawa kanka azabar Allah. Don hadisi ya tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yace la tazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Kafan mutum ba za su gushe ba ranar kiyama sai an tambaye shi dangane da abubuwa guda huɗu: an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an malihi min aina tasabahu wa fima anfaqahu, wa an ilmihi fima amila bihi. Za a tambaye shi dangane da rayuwarsa, akan me ya karar da ita, ƙuruciyansa akan me ya tsufar da shi. Kana matashi ka bauta Allah, ka tsaya ka fahimci addinin Allah, a me ka karar da samartakanka har ka tsufa? Sannan za a tambayi mutum dangane da dukiyarsa, ya aka ya samu dukiyan kuma a me ya ciyar da dukiyan, za a tambaye shi wannan. Sannan za a tambaye shi dangane da iliminsa, me ya yi aiki da shi, shin ya tara shi ne kawai ko ya yi aiki da shi? Dukkanin wannan Ubangiji subhanahu wataala zai tambayi bayinsa akan wannan.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.